Tashar Kundin Shahara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina sake kira ga talakawan Najeriya, musamman mutanen arewa maso gabashin Najeriya. Mu da muke zaune a wannan yanki, wallahi wallahi mu muka ga bala'in da muka gani a baya. Saboda haka mu har gobe muna kiran mutane, idan akan Janaral Muhammadu Buhari ne, wallahi gemun ka koya kai ƙasa, idan ka faɗi ɗaya za mu mayar maka 10. Duk arzikinka ba kai Karuna ba, in akan Buhari ne za mu da kai. Duk talaucinka ko kim ne kai, akan Buhari za mu da kai. Saboda haka kullum muna addu'a a gwamnatin da ta shuɗe, Allah ya kawo mana mafi alkhairi. Allah ya kawo mana Janar Muhammadu Buhari, a lokacinsa aka inganta harkar tsaro. Kar ku manta fa, mu a garinmu an kai lokacin da idan ka ce soja ofisa, wallahi tallahi za ku yi faɗa da shi. In ka ce wa ɗan siyasa honorable, baya so. Idan ka ce mai anguwa alan goro, ɓuya zai yi. Ko kun manta lokacin da muka gudu muka bar gidajenmu, da mu da iyayenku kuma da iyayenmu da 'ya'yanku da 'ya'yanmu, ana ɗaukan mu da raguna a samu a buɗin mota don mu samu mu fita a garin, mu fita da ranmu. An zo sallar Idi, sallar layya, muka bar ragunan mu, ga rago kayan ka bayan da za ka yi kaci. An yi wannan, ana ɗaukan ka da akwai a saka a but a fita da kai, kai dai a bar garin da kai. Idan tirela ta tsaya ko Fatakwas za ta je, za ka ce a hau, kai dai a bar garin ka da kai. Jama'a, duk mun manta wannan. Me muke mai? Ubangiji ya kawo mana ahuwa, amma a yanzu dan tsabar rashin tunani, saboda biyan buƙatar kanku, wasu tsiraru wai ku dattawan arewa, wasu tsiraru wai ku matasan arewa, kuna zagin Buhari, kuna challenge din gwamnatin Buhari saboda biyan buƙatar kanku ta kanku. To mu a kullum abin da iyayenmu suka nuna mana a tarbiyya, idan kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da ilimi, sai kana da zaman lafiya su tafi tare. Idan babu zaman lafiya, rayuwarka ba komai bace. Ni haifaffen garin Potiskum ne, suna na Alhaji Mata Yakubu na Kundi dan wasan kwaikwayo da Kannywood. Wannan hoton da zan nuna muku, jama'a ku duba, wallahi hoto ne wannan, cikin shanun garin Potiskum ne. Wannan abun da aka yi shanu a garin Potiskum shekara ta 2012, aka zo aka buɗe wuta, wallahi shanun ɗiban su ake yi, ana zuwa ana binnewa, wasu ana ƙonawa. Jama'a, ba za mu manta wannan ba. Ku duba fa, ku duba fa, dabba aka yi wannan. To ku duba wannan abun fa, mutuware ne wannan. Gawawwakin da kuke gani cikin mutuware na garin Potiskum ne. Mu muke ɗiban gawan nan muke kaiwa. Ku duba gawawwakin nan sosai, dan Allah dan Annabi, wane ne zai gane ubansa a nan? Wa zai gane ɗansa a nan? Wa zai gane yayansa a nan? Ku duba fa abin da aka yi mana. Mutane mun manta wannan, ba za mu gode Ubangiji ba yanzu ya kawo mana sauƙi. Ku duba wannan mota, wannan mota ce fa ta zo ta tsaya da mutane masu sayan shanu, aka buɗe wa motar wuta da mutanen aka ƙona su. Haka aka cire gawan mutanen nan, ba za a gane daga ina suke ba. To abin da nake kira da jama'a, muna da dalilai masu ƙarfi akan Janaral Muhammadu Buhari. Buhari nan da kuke gani, duk duniya ta shaide shi ba ɓarawo bane. Ba shi da gida a Ingila, babu a America, babu a Dubai. Gidajen nan guda biyu ne rak, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Daura. Saboda haka mu abin da muke fata kuma muke gaya jama'a, ku duba girman Allah, ku yi Buhari adalci. Ku duba girman Allah, ku yi Buhari adalci. Ku tuna a baya fa, ku koma ku tuna baya fa. A garinmu idan aka zo, ba ma garinmu ba, arewacin Najeriya, idan aka zo sallar Juma'a, idan ka shimfiɗa sallaya, idan wani ya zo kusa da kai, sai ka duba ka ga waye. Idan baka yarda da shi ba, za ka ɗauke sallayar ka. Karfe 12 mun shiga gida, ƙarfe 4 mun shiga gida, ƙarfe 3 mun shiga gida. Duk wani malami da yake ji shi malami ne, sai da ya daina fita mambari yana wa'azi. Sallar jam'i a masallaci ta gagara. In za ku yi sallar jam'i, sai dai wasu su jira ku fa, in kun idar wasu su shiga su jira ku. Kun manta wannan? Duk wani fasto da yake ji kansa ko wani kirista, sai da coci ya gagare shi. Duk wasu musulmai sai da gun ibadan su ya gagare su. Zumunci ya gagare ka. Waya za a yi maka faɗan uwanka ne ce wani kana ina, sai ka ce ina ruwanka da inda nake. Bala'i yayi bala'i. Babu honorable, babu officer, babu alanguro, ba sarki, ba attajiri. Yau ko manta, kun manta? To kada ranka da han kar mai gani ya taka makaho. Duk wanda bai gode wa Allah ba, wallahi zai gode wa azabarsa. Mu muna gode Ubangiji da ni'imar da ya ba mu. Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Allah ka ƙara Buhari zaman lafiya. Allah ya kawo ci gaban ƙasar mu Najeriya. Duk abin da za a kawo ci gaba, Allah ya kawo shi. Ba kowa ba ne zai zama mai arziki, duka ba mu zama ɗaya ba. Za ka haifi ɗa ya fi ka ilimi, ya fi ka kuɗi, Allah ne ya rubuta wannan. To saboda haka mu muna yi wa Ubangiji godiya da ni'imar da ya ba mu da shugabancin General Muhammadu Buhari. Ko kuma wanda kuke ƙaunar ku buduna, ku je ku bi shi. Ehe, bisalam.